Kotun Ƙoli a Najeriya ta haramta wa gwamnoni taɓa kuɗin ƙananan hukumomi. Duk da yanke jiki da ya yi ya faɗi gabanin shari'arsa, kotu ta umarci a tsare tsohon ministan makamashi Sale Mamman a gidan gyaran hali na Kuje. Ƙasar Burkina Faso na shirin haramta auren jinsi a ƙasar. Ga labarin kamar yadda suke. Kotun Ƙoli ta Najeriya ta ce wajibi gwamnoni su sakarwa ƙananan hukumomi mara su daina taɓa musu kuɗaɗen lalitar su, kamar yadda alƙalan kotu suka sanar a yayin yanke hukunci kan ƙarar da gwamnatin tarayyar ta shigar akan gwamnonin jihohi 36 kan cin gashin kan ƙananan hukumomi. A cikin ƙarar, babban lauyan tarayya kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi SAN ya nemi cikakken 'yancin cin gashin kai da kuma raba kuɗaɗe kai tsaye ga ƙananan hukumomi 774 na ƙasar nan. A cikin ƙarar da aka shigar kan ƙorafe-ƙorafe 27, gwamnatin tarayya ta zargi gwamnonin jihohi da rashin ɗa'a da kuma amfani da madafun iko domin su yi abin da suka ga dama. Gwamnatin tarayya ta roƙi kotun ƙoli da ta bayar da umarni ƙarara, inda ta ce kuɗaɗen da ake ba ƙananan hukumomi daga asusun tarayya ya kamata a biya su kai tsaye ga ƙananan hukumomi maimakon ta hannun gwamnatocin jihohi. Gwamnatin ta kuma yi roƙo da a ba da umarnin hana gwamnoni da wakilansu da masu fafutuka daga karɓa, kashewa ko yin ta'ammali da kuɗaɗen da aka fitar daga asusun tarayya domin amfanin ƙananan hukumomi idan ba a samar da zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomi a dimokuraɗiyyance ba. Kotun tarayya ta ce a tsare ministan makamashi a zamanin gwamnatin Buhari, Sale Mamman, a gidan gyaran hali na Kuje. Kafin zaman sauraron ƙarar dai, tsohon ministan ya yanke jiki ya faɗi a harabar kotun. Kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN ya bayar da rahoton cewa Sale Mamman, wanda aka tsara zai bayyana gaban kotu da safiyar Alhamis, ya yanke jiki ya faɗi a wajen kotun kafin a kira shari'arsa. Lauyoyin tsohon ministan Femi Ate SAN ya shaida wa mai shari'a James Omotosho halin da wanda yake karewa yake ciki jim kaɗan bayan da aka kira shari'arsu. Bayan dawowar sauraron shari'ar, tsohon ministan ya shiga cikin kotun kuma ya shiga akwatin shaida da wani ɓangare na kayansa a jike. Ministan harkokin noma na Najeriya Abubakar Kyari ya yi albishir ga 'yan ƙasar kan batun karya farashin kayan abinci da gwamnatin shugaba Tinubu ta ɗaura ɗamarar yi a watan Janairun da ke tafe. Ministan ya ce matakin cire haraji kan wasu kayayyakin abinci da gwamnatin shugaba Tinubu ta amincewa 'yan kasuwa shigo da su Najeriya da kuma ƙoƙarin gwamnatin na shigo da tan 250,000 na alkama da masara su ne manyan dalilan gwamnatin na karya farashin a watan ɗaya na shekara mai zuwa. Kuma ya ce gwamnatin za ta ƙayyade farashin da za a riƙa sayar da kayan abincin. Kyari ya ce sun samu ƙwarin gwiwar yin hakan ne bayan shawara da ƙungiyar manoman Najeriya ta ba su cewa yin hakan ne kaɗai zai sa a samu sauƙin rayuwa, saboda a cewar ƙungiyar manoma ta AFAN, abincin da ake nomawa ba zai isa ba. Wannan mataki na gwamnatin tarayya na zuwa shekara guda bayan cire tallafin man fetur, abin da wasu ke ganin kamar ya zo a makare. Sannan ina ma a ce a wannan lokaci na damuna za a aiwatar, ba wai har sai nan da kwanaki 180 ba. Fitacciyar jarumar masana'antar shirya fina-finai ta Nollywood, Tonto Dikeh, ta fito ƙarara ta bayyana ƙaunarta ga addinin Musulunci. Cikin wani saƙo da ta wallafa a shafinta na Instagram, ta labarta zamanta kusa da masallaci na tsawon shekara 4 da yadda kiraye-kirayen sallah na yau da kullum da ake yi a masallacin ke taɓa zuciyarta, inda ta ce takan tashi da sautin kiran sallah wanda ta ambata da sauti mafi daɗi a kowace rana tsawon shekara 4 da suka wuce. Tonto Dikeh ta kuma nemi shawarwari daga mabiyanta kan hanyoyin da za ta iya tallafawa masallaci baya ga bayar da gudunmawar kuɗi. Jarumar ta jinjina wa musulmi da addinin Islama, inda ta ce Allah abin ƙauna ne. Sojojin da ke mulkin Burkina Faso sun amince da shirin haramta auren jinsi, wanda hakan ya sa ƙasar ta zamto ƙasa ta baya-bayan nan a Afirka da ta ɗauki wannan mataki, duk da suka da ta fuskanta daga ƙasashen duniya. A wani taron majalisar zartarwa da aka gudanar, an amince da shirin mai taken an haramta auren jinsi, wanda shugaban ƙasar ya shaida haka a wata sanarwa. Ministan Shari'a Edasso Rodrigo Bayale ya bayyana cewa daga yanzu auren jinsi da ayyukan da suka shafe shi za a hukunta su bisa doka ba tare da bayyana irin hukuncin da za a yi amfani da shi ba. Shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya sanar da korar kusan ɗaukacin ministocinsa sakamakon boran da gwamnatinsa ta fuskanta daga jama'a saboda tsadar rayuwa. A jawabin da ya yi wa al'ummar ƙasar ta kafar talabijin, Ruto ya ce waɗanda korar bata shafa ba su ne mataimakin shugaban ƙasa Rigathi Gachagua da kuma ministan harkokin waje Musalia Mudavadi. Jama'ar ƙasar Kenya sun ƙalubalanci gwamnatin ƙasar wajen gudanar da zanga-zangar tsadar rayuwa da adawa da sabbin harajin da gwamnatin ta ɗora musu. Zanga-zangar dai ta kai ga rasa rayuka. Ƙarshen labaran kenan. Kafin mu ban kwana, ga bitar muhimman kanin su da aka rigaya aka saurara. Tun da farko dai kun ji cewa kotun ƙoli ta hana gwamnonin jihohin Najeriya sake taɓa kuɗin ƙananan hukumomi. Tsohon minista a zamanin gwamnatin Buhari, Sale Mamman, ya yanke jiki ya faɗi ana dab da fara sauraron shari'arsa. Shugaban ƙasar Kenya ya sallami kusan illahirin ministocinsa saboda zanga-zangar tsadar rayuwa a ƙasar. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DCL da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, ni Maimuna Hadi Ibrahim nake cewa mu kasance da ku lafiya.